Kwankwaso yana nan yana lissafin siyasansa na 2027 election. Yana so ya shiga jam'iyyar APC kuma yana so ya shiga jam'iyyar haɗaka Sabuwar Tafiya. Ya samu ya yi gana da manya-manyan jigajigan Sabuwar Tafiya, wato ADC, All Democratic Congress. Ya zauna da su, amma har yanzu ba mu samu cikakken bayani akan matsayin da ya tsaya ba. Ya zauna da su. Wato Kwankwaso ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne, kuma yana da hangen nesa, kuma yana da wayo. Yana duba yana ga matsayinsa a zaɓen 2023, idan ya shiga jam'iyyar APC, ƙila za a iya ba shi mataimaki, sai dai ko za su iya yaudaran shi. Because Bola Ahmed Tinubu, yanda Kwankwaso yake tunanin yana da wayo, shi ma yake da wayo. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Kwankwaso har yanzu bai shiga jam'iyyar APC ba, saboda Kwankwaso ya san waye Bola Tinubu, mutum ne mai cin amana, yana da cin amana. Idan ka ba shi yarda, zai ci amananka. To abin da yake tsoro, abin da ya faru da El Rufai, yana tsoron kar ya faru da shi. Kwankwaso yana son Ahmed Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, yana son Kwankwaso ya shiga jam'iyyar APC. Shi kuma Kwankwaso yana so assurance, ya samu tabbacin cewa idan ya shiga jam'iyyar APC za a ba shi mataimaki. To kuma yanzu shugaban ƙasa ya yi alƙawari wa mutane da yawa, yana so ya ba su mataimakin shugaban ƙasa. Kuma yana tabbatar wa Kashim Shettima cewa baya so ya ajiye shi. You understand? So waton Kwankwaso yana tsoron Ahmed Bola Tinubu, cin amanansa yake tsoro, saboda zai iya mishi alƙawarin zai ba shi mataimaki, kuma a ba shi mataimakin. Kuma target ɗin Kwankwaso shine ba wai ya zama mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ba, a'a, bayan Bola Ahmed Tinubu ya gama shekara 8 ɗin shi, misali nake badawa fa, a tunanin shi, don insha Allah Bola Ahmed Tinubu ba zai ci zaɓen 2027 election ba. Shi a lissafin Kwankwaso, idan ya gama, yana tunanin cewa a APC yanzu ba wani babba da ya fi shi. To yana ganin kaman 2031 shine zai zama ɗan takarar APC. To lissafin shine, wato yanzu sabuwar jam'iyya ta samu karɓuwa a kowane yanki a Najeriya, a North East ne, a North West ne, a North Central ne, a South East ne, a South South ne, a kuma South West, ta samu karɓuwa. To abin da Kwankwaso yake tsoro shine idan bai shiga wannan haɗakan ba, ya shiga jam'iyyar APC, sai ADC ta ci zaɓe, to yana tunanin cewa siyasansa za ta samu targaɗa. Siyasansa za ta samu, lissafin shi ba zai tafi daidai ba. So shi ya sa ma Kwankwaso ya yi meeting da manyan jigajigan jam'iyyar ADC, amma har yanzu ba a ambato me suka tattauna ba, har yanzu ba a ambato ba. Amma tabbas Kwankwaso a wannan satin ya yi meeting da manya-manyan jigajigai irin su El Rufai, David Mark, Aregbesola, manya-manyan jigajigai da ya yi meeting da su. Saboda su suna zawarcin shi, sabon jam'iyya suna, wato ba tafiyan sabuwar jam'iyya yana tafiya daidai yadda ake so. Saboda idan Bola Ahmed Tinubu ya ajiye Kashim Shettima, lissafinsu yana daidai. Idan kuma bai tafi da Shettima ba, suka ɗauki Kwankwaso, nan ma lissafi yana daidai. Wato sabuwar jam'iyya ba suna a cikin kashi 100 suna da 90% chance na winning zaɓe. Suna da 90% chance na winning zaɓe. Amma Bola Tinubu bai da 10% na alamun winning zaɓe. Saboda kowane yanki, idan ka yi using ɗin palpable of reasoning naka, ka duba gani, kowane yanki, har yankin da ya fito, bai da farin jini, mutane suna ƙorafi a kan shi. Mutane suna ƙorafi a kan shi. Yankin da Bola Ahmed Tinubu a 2027 zai iya cin zaɓe, ba gaba ɗaya fa, ina gaya maka yankin da ya fito ne, amma babu yankin da zai iya winning zaɓe a yanzu. Saboda mutane sun riga da sun gane siyasansa. Tsantsagen yaudara ne da cin amana. Tsantsage shi yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ma kafin ya hau mulki bai faɗi abin da zai yi wa mutanen Najeriya ba. Sanda ya hau mulki, abin da ya fara yi shine cire subsidy da kuma ƙara kuɗin haraji. So ya nuna cewa shi ba mutumin da za ka yarda da shi ba ne, ba shi da amana.
Wato mutum ne wanda yana riƙe, ka tsoraci mutumin da baya ambaton abin da zai yi, amma zai ce muku zai yi, amma bai faɗi abun ba, sai lokaci ya yi kuma sai ya yi wani abu daban, wato sai wani abun da mutane ba sa so. To wannan mutumin ya zama maci amana. Wannan zaɓen 2027 election nan is going very interesting, yana tafiya yanda ake so. Yanzu dai Kwankwaso ya yi zama da jigajigan jam'iyyar ADC, wato Sabuwar Tafiya. Muna jira mu ga me suka tattauna. Idan kun iya tunawa, APC za ta yi convention nata 25 ga watan nan, watan za ta yi sati 2 mai zuwa nan gaba za ta yi convention nata, kuma convention nata shine zai nuna cewa ina suka dosa. Allah ya sa mu dace. Mu mun san cewa dai jam'iyyar Sabuwar Tafiya lissafin su yana tafiya daidai. Sannan kuma da Peter Obi da Amaechi da Atiku duk sun yarda, sun signing agreement cewa duk wanda ya fito a matsayin shugaba, to tabbas za su zaɓe shi, za su bi shi kuma za su zaɓe shi. Duk wanda ya ci primary election, suka ce za su goyi bayan shi kuma za su zaɓe shi. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba Atiku Abubakar nasara 2027. Amin summa amin.